بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah ta'ala, da yardan Allah maɗaukakin sarki, za mu fara karatu a littafin mandiki na Allama Sheikh Muhammad Rida Al-Muwaffar, wadda Sheikh Al-Muzaffar ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman imamiyya, wadda suna cikin waɗanda ake miƙa wa laƙabin mujaddid a ɓangaren ilimi. Kamar yadda muka sani, akan ce wa Sheikhul Mufid mujaddid na ƙarnin Rabi'. To haka nan Sheikh Al-Muzaffar shi ma yana daga cikin malamanmu da ake kiransu da mujaddid, saboda tajdidi da taghyiri da thaura da suka yi a ɓangare na ilimi. Wadda cikin littattafan Sheikhul Muzaffar akwai abun da ya shafi aqaidul imamiyya, wannan shahararre ne, kowa ya san shi a ko'ina da ko'ina. To sannan yana da littattafai da dama wadda suka shahara, wanda suka fi kowanne shahara dai shine aqaidul imamiyya. Sannan sai kuma abun da ya shafi a ɓangaren mandiki yana da littattafai. Sannan a ɓangaren usul shi ma nan kusan dai za a ce mafiya yawan ɓangarori yana da alƙalami a wannan a ɓangare ɗin. Sannan har da falsafa. Jayyid. To littafin da za mu ɗauka wadda za mu yi magana a kansa, littafin mandiki da ake cewa Mantiqul Muzaffar, da haka littafin ya sanu, wadda abun da ake kiransa da shi kenan. Mantiqul Muzaffar littafi ne na mandiki kamar yadda muka sani, wanda yake a marhala ta biyu za a iya cewa a babin tadarruji kenan. Misali, in son samu ne mutum ya samu yadda yake so, to akwai bukatan ya zama na cewa Mantiqul Muzaffar a mataki na biyu zai ɗauke shi, zai haɗu da shi, gini akan cewa ya yi Khulasatul Mantiq ko ya yi wani daga cikin dai littattafan mantiki waɗanda suke kawai abin da suke tarkizi a kansa shine bayanin istilahat. To in ya zama na cewa mutum ya yi saitara akan Khulasatul Mantiq ko kuma wasu daga cikin littattafan Tabhidun fil Mantiq ko wasu daga cikin littattafan mantiki da suke yan ƙananu, wanda alal aƙalla za su bashi sura ijmaliya akan ilimin mantiki, to sai ya zo kuma a mataki na biyu bayan ya kammala wancan marhalan, sai ya kama marhala ta biyu, wadda shi ita ce marhalan Mantiqul Muzaffar, wadda bayan shi kuma zai tafi zuwa ga Hashiyatu Mulla Abdullah. Jayyid, almuhim. Sannan daga nan sai kuma Shamsiyya ga wadda yake sha'awa. To don haka wannan gini akan cewa kenan shi yasa zai zama na cewa hatta wanda zai karantar da mutum wannan littafi din zai zama ya samu sauƙi idan ya zama na cewa mutum ya yi Khulasatul Mantiq ko ya yi wani littafin mantiki din a baya, ta yadda bayani ɗan kaɗan zai riski abin da ake so a ce. Bi ma'ana ba za a yi fama da abubuwa guda biyu ba, tunda yanzu ana so a bawa mutum ilimin, sannan ana so a masa bayanin istilahi. To in ya san istilahat ɗin a baya, to zai zama yanzu kawai bayanin haƙa'iq ɗin muhtawa da fahwa ɗin ilimin za a yi masa, ba tare da an tsaya tarkizi da wahalar da kai a ɓangaren da ya shafi bayanin ko sharhin mustalahat ba. Ba wannan yana nufin ba za a yi ba ne, amma dai in wanda ya riga ya yi ne, to zai zama na cewa yanzu maimaici ake masa, don haka zai ƙara tabbatar masa da abun ne, ba wai zai zo masa da sabon abu ba. Yawa, to sannan kuma kamar yadda muka sani, yin ya zama mutum yana da tasawuri ijmali akan abu yakan ba shi nishaɗi yayin da yake ɗaukan wannan ilimi din. Kamar misali za mu ga in mutum ya yi nahau a farko, ya yi kamar Tuhfatu Saniya, yayin da aka zo ana bashi Qatrun Nada, zai ga to fa kaman zai ga kaman ana bashi wani abinci ne da yake so, saboda zai riƙa jin nishaɗi da shauƙi, saboda ana ƙara faɗaɗa masa abun da dama yana da raka'iz a kansu, Kansa. To, Mantiqul Muzaffar littafi ne da yake da ɓangarori, za mu iya cewa guda uku, ma'ana yana da juz'i uku. Juz'i na farko shine wadda abun da ake kira da tasawurat. Kafin tasawurat akwai muqaddima da mutum zai ɗauka na mabahithul alfaz, kafin daga nan kuma sai mutum ya kama abun da ya shafi tasawurat ya tafi. Sannan wannan juz'i na farko kenan. To sannan akwai juz'in tasdiqat, shine abun da ya shafi shi ma daga nan sai mutum ya ɗauki muqaddiman qadaya, ya kammala qadaya, kafin kuma sai ya shiga tasdiqat, waɗanda su ne burhani da ake amfani da su. Sannan baya ga haka akwai juz'i na uku, wadda shine juz'i na ƙarshe, wadda shine ake cewa sana'atul khamsa, wadda a wasu makarantun ba a fiye ba shi muhimmanci sosan gaske ba. Shi sana'atul khamsa kenan. Jayyid. To insha Allah ta'ala za mu fara da juz'i na farko, wadda juz'i na farko, kamar yadda muka sani ko kamar yadda za mu gani, shine abin da ya fara bayani a kai, shine ya fara bayani akan madkhal, abin da ya kira da madkhal, kamar mashiga kenan na ilimin mandiki, wadda a ƙarƙashin madkhal zai yi bayani akan menene dalilin da yasa muke buƙatan ilimin mandiki, me yasa muke buƙatan ilimin mandiki, wadda nuqat ɗin da za mu yi bahasi a kansu a nan ba sa wuce guda uku. Abu na farko shine za mu ga Sheikh ya ɗauki abun da muka sani, wadda kowa ya riga ya san shi, sai ya zama ya kamanta mana ilimin mandiki da wannan abun da muka sani din, ta yadda zai zama na cewa ya fito fili. Yanzu kamar mutum ne bai san damusa ba misali, sai a ɗauko kuliya ko mage, sai a kawo masa mage mai kalan damusa, sai a ce masa to kaga wannan, to yadda kaga wannan haka damusa take, amma ta fi ta girma, ta kai kamar girman kaza. Sai a nuna masa misali, a ce ta kai kamar rago girma, amma dai siffanta haka yake. To zai zama na cewa yanzu ko bai taɓa ganin damusa ba, zai fahimci cewa eh, lalle ga damusa yadda take. To shine abun da Sheikh Muzaffar zai yi mana a nukuda ta farko, shine zai ba mu misali, ya gaya mana cewa to kamar yadda muka riga muka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, sannan ya sanya a jikin ɗan adam, a tattare da ɗan adam, ya ba shi wani ƙarfi, wani iko da yake amfani da shi domin yin magana. Bi ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, sannan ya ba shi dama, ya ba shi iko, ya ba shi abubuwa da na'urorin da zai yi amfani da su domin samar da lafazi, domin ya yi magana, domin ya faɗi abin da yake da buƙata. Shi yasa muka ga yaruka nan muna da su, masha Allah. To da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutum, ya ba shi ikon magana da lafazi da yaruka, sai muka ga cewa to wannan fa bai wadatar da ɗan adam ba, musamman in mun ɗauki yaren Larabci ko hatta yaren Hausa ma, ko ma wani yare, za mu ga cewa, ko kuma in ce yawancin yaruka, tun da ba na san kowane yare ba ne, sai mu ce yawancin yaruka, za mu ga cewa mene, kowane yare yana da ƙa'idoji, yana da dokoki waɗanda su suke kiyaye wannan yaren ya zama na cewa an yi amfani da wannan yaren ta yadda ya dace. Wannan ba wadda bai san shi ba. In muka ɗauki ilimin nahau, za mu ga cewa ilimi ne da ba shi yake koya ma Larabci ba, a'a, bayan yanzu shi ya ƙa'idoji ne da zai koya ma yadda za ka yi magana da Larabci. Bi ma'ana ka iya magana, shi ba zai koya ma magana ba. Nahau baya koyar da magana. Nahau zai koya maka yadda za ka tsara, ka inganta, ka daidaita magananka ne. To kenan wannan shine abun da nahau da sarfu suke yi a Larabci. Haka nan muka ɗauki Turanci, za mu ga muna da grammar na Turanci, muna da dokoki da ƙa'idoji waɗanda nahawun Turanci kenan, kamar yadda ake faɗa nahawun Turanci. To za mu ga akwai wasu dokoki da ƙa'idoji da za ka bi domin ya zama magananka ya setu, ya yi kyau, ka faɗi abun da kake so ka faɗa ɗin. Ta yadda wani lokaci za ka iya faɗan abun da ka faɗa daban, amma abun da kake so ka faɗa daban, saboda mene? Baka kiyaye ƙa'ida na malaman Turanci da suka sanya ba, ko baka kiyaye ƙa'ida na malaman Larabci da suka sanya ba. Haka nan a Hausa shi ma za mu ga muna da ƙa'idoji da ake amfani da su a Hausa, ƙa'idojin rubutu, ƙa'idojin karatu, yadda ake magana, yadda ya kamata a ce kaza. To za mu ga waɗanda suka karanci Hausa za su yi mana bayanin cewa duk za mu ga abin wani iri, saboda mu Hausawa ne, shi yasa muke ganin kamar ba wani ƙa'idoji, kawai magana mu muke. Akwai ƙa'idoji, shi yasa mutum zai ga in ya ɗauki littafi yana karantawa, la'alla ya ga wasu abubuwa ɗin da suka sha bamban da yadda shi ya saba mu'amala da su. Wannan kenan. To za mu ga cewa a nan kenan muna da magana, muna da dokokin da suke kiyaye magana, su seta magana, su daidaita magana. To sai Shekul Muzaffar ya ce to wannan tun da mun riga mun san shi, to nafsin wannan fikira ɗin, wannan abun da ka riga ka sani dangane da yare da ƙa'idojin yare, to shine nafsin abun da zai karantar da kai a ilimin mantiki. Kamar yaya? Shine yake ce zai gaya mana cewa hakanan Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutum, ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi tunani, bi ma'ana ya bashi hankali kenan. Ya halicce shi da ni'imomi mabambanta. Sannan a cikinsu ya halicci mutum da ƙarfin hankali. Mutum, Allah maɗaukakin sarki ya ba wa mutum hankali. Don haka da wannan hankalin yake tunani akan kowane al'amari da ya shafe shi. To Allah maɗaukakin sarki yanzu mun sani cewa ya ba wa mutum tunani. To sai Sheikhul Muzaffar zai ce mana to kaman yanda yare da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa mutum, yare yana buƙatan ƙa'idoji da dokoki da zai kiyaye mutum ya zama ya faɗi abun da yake so ya faɗa ta yadda ya dace, ya inganta masa maganansa. To hakanan shi kansa hankali da tunani, to shi kansa tunani yana buƙatan wasu ƙa'idoji da dokoki da za su seta shi ta yadda zai zama na a mantiki. Shi yasa ba ana baka tunani ba ne, a'a, ka iya tunani dama, Allah ya halicce ka da tunani, saboda kana da hankali na haka kana tunani. To tun da ko kana tunani, to wannan tunanin kana buƙatan wasu ƙa'idoji da za su seta maka wannan tunanin naka ya zama na cewa tunani ne ingantacce karɓaɓɓe. Don haka kamar yadda magana yake, in ka san ƙa'idojin magana na Larabci ko na Turanci ko na Hausa ko ma na wani yare, za ka san yadda za ka yi ingantaccen magana, karɓaɓɓen magana, kowa ya fahimce ka, kowa ya karɓi abin da ka faɗa. To haka nan in ka san ƙa'idojin tunani, ilimin mantiki kenan, za ka yi tunani mai kyau, ka fidda sakamako mai kyau a tunaninka, sannan sakamakon da ka fitar ya zama karɓaɓɓe, gamsasshe ga kowa. To don haka wannan shine nukɗanmu na farko da za mu ga wadda zai bayyana mana. Sannan abun da Sheikh zai bayyana mana na biyu shine to tun da ya zama haka, nukɗanmu ta biyu shine menene aikin tunanin? Ma'ana aikin ilimin mantiki dangane da tunanin ɗan adam. Aikin ilimin mantiki dangane da tunanin ɗan adam. To in muka dubi abun da ya gabata na nukuda ta farko, za mu ga cewa zai fito mana fili cewa mene aikin mantiki ga tunanin ɗan adam shine seta tunanin ɗan adam, ya zama na cewa ya ba wa ɗan adam ƙa'idoji da dokoki wanda idan ya kiyaye su to zai zama tunaninsa ingantacce ne, sannan natijoji da sakamako da zai riƙa samarwa na tunaninsa zai zama mene karɓaɓɓe ne, gamsasshe ne ga kowa. To wannan shine dokoki da ka'idojin mantiki. Shi yasa zamu ga hatta a cikin mutane akwai bambanci. Wani zamu ga cewa yana da iko, yana da ƙudura, yana da dama, yana da kafa'a, yana da tunani, yana da hankali da zai yi tunani ya zama na cewa in yi tunani akan wani abu ya fidda sakamako, sai kowa ya tsaya yana kai abun mamaki. To saboda mene? Saboda ya yi amfani da ƙa'idoji da dokoki na ilimin mantiki, wanda ko bai karanci mantiki ba kuwa, saboda wani lokacin tarbiyya yakan samar da wannan. Ina nufin ingantaccen tarbiyya kenan, da kuma ilimi yakan sa mutum ya zama na cewa yana amfani da wasu ƙa'idojin na mantiki ba ma tare da ya sani ba. Jagid. To don haka a wannan muhallin za mu gane cewa aikin ilimin mantiki ga tunanin ɗan adam shine setawa da inganta tunanin ɗan adam. Wannan shine abun da za mu gani na biyu. Sannan sai kuma abu na uku da za mu gani a wannan darasin namu na yau na farko shine zai kawo ishkali, sannan sai ya yi ba da amsa akan wannan ishkali. Kamar yadda muka sani, duk wanda ya fara karatu to za mu ga cewa malamai abun da yana cikin abubuwan da za su fara Koya maka a yawancin littattafai shine ishkali, ma'ana ta yadda za a harraka tunaninka ya zama na cewa ba kowane abu ba ne zai zama maka musallamat, da yadda zai zama na cewa za ka yi tunani, tunda kana tunani kuwa kaga kenan in ka gano abun da ba daidai ba ne ko kuma ba haka ba ne, za ka yi bayanin cewa to abu kaza ba daidai ba ne, yana da matsala saboda abu kaza da abu kaza da abu kaza. Inda amsa sai a baka, in babu amsa shikenan sai a gyara. To a nan zai kawo ishkali ya ba da amsa akan wannan ishkali din. Menene wannan ishkali din? Ishkalin shine wani zai iya cewa to ai an ce aikin ilimin mantiki ga tunanin ɗan adam shine gyara tunanin ɗan adam da saita tunanin ɗan adam, ta yadda in mutum yana amfani da waɗannan dokoki da ka'idoji ɗin ba zai taɓa afkawa zuwa ga kuskure ba. To wani zai iya tunanin cewa da yawan mutane suna karantan ilimin mantiki, za su je su karanci ilimin mantiki sosai, sun yi littattafai da dama na ilimin mantiki misali, to amma sai ka zo ka ga suna yin blanda a tunaninsu, bi ma'ana suna kwafsawa wurin fidda sakamakon tunani, bi ma'ana tunaninsu suna yin kuskure wajen tunani, natijan tunaninsu baya zama ingantacce kuma karɓaɓɓe. Wannan iskali ne, tunda ku kun ce ilimin mantiki yana saita tunanin ɗan adam, yana inganta tunaninsa ya zama natijojin tunaninsa masu kyau ne, to wasu kuma za mu ga sun yi ilimin mantikin, sun san ilimin mantikin, amma kuma tunaninsu ba shi da kyau, bai saitu ba, bai ingantu ba. Zamu ga wannan iskali ne. Sheikhul Muzaffar a wannan muhalli din zai ba da amsoshi guda biyu. Amsa na farko shine amsan da ake kira da amsa naqdi, ma'ana jawabi naqdi kenan. Tunda a amsoshi muna da guda biyu, amsoshin ishkali, muna da amsoshin ishkali nau'i biyu. In ma amsan ishkali da zai zama jawabi ne, amsa ne naqdi, ko kuma amsa ne halli. Menene bambanci tsakanin amsa naqdi da amsa halli? Amsa halli shine za ka yi masa ishkali, in zai baka amsa halli zai warware ma bakin zaren ka gane ina matsalar take. Mana zai warware ma matsalan a ƙashin kankanta ya zama matsalan ta watsi. Ya bayyana ma abun da duk ya kamata ya bayyana ma domin ya zama ya warware wannan matsala da ka kawo, wannan ishkali da ka bijiro da shi. Jawabi naqdi kuma shine a'a, ba wai bayani zai ma na warware wannan matsalan ba, a'a, zai ƙaro ma wata matsalan ne, ta yadda bi ma'ana zai ce in ka ce kaza to ai kaza. Kaga kenan sai yanzu zai kaman zai mai da kai ka ƙara tunani ne kenan, ka ƙara nazari. Wannan ɗaya daga cikin wujuh ɗin jawabi naqdi kenan, wanda za mu ga kaman yadda zai zo insha Allah ta'ala a dunkule a taƙaice. To wannan shine abin da za mu gani a cikin darasinmu na farko insha Allah ta'ala. Sai ya zama in lokaci ya ba mu dama kuma sai ya zama mun ƙara wani abu, amma dai bari mu gwada karanta shi wannan bayani da muka yi, mu ga yana littafin ma ko baya ciki. Jayyid. Sai ke cewa al-madkhal, alhaja ila al-mantiq, buƙatuwa zuwa ga mantiki. Me yasa muke buƙatan ilimin mantiki? Sai shekh ya fara. Nukɗan mu ta farko shine tashbihi, kamanta ilimin mantiki, aikin mantiki da kuma ko buƙatuwa zuwa ga mantiki da buƙatuwan mu zuwa ga ƙa'idojin magana misali. Suke cewa khalaq Allahu al-insan, Allah madaukakin sarki ya halicci mutum mafturan ala nutq, a gine ya gina shi akan magana. Bi ma'ana Allah madaukakin sarki ya halicci mutum yana magana, yana da kuwa, yana da ƙudura, yana da iko na magana, yana da daman yin magana, yana da wannan dama ɗin da zai yi magana, ya faɗi abin da yake so ya faɗa da dukkan yaren da ya iya. Suke cewa waje alal lisan, sai Allah madaukakin sarki ya sanya harshe, ala yantiqu biha. Allah madaukakin sarki ya sanya harshe ta zama abun da ake amfani da shi wurin magana. Suke cewa walakin, sai dai ma'a zalika, duk da haka, ma'ana duk da Allah madaukakin sarki ya halicci mutum ya ba shi dama da iko na yin magana, sannan ya sanya mutum yana amfani da harshensa ne wurin yin magana. Sai ke cewa to amma duk da haka yahtaju ila ma yuqawwimu nutqahu wa yuslihu, dole mutum yana da buƙatan abun da zai ƙarfafa maganansa, ya inganta maganansa, ya kuma gyara maganan. Sai ke cewa li yakuna kalamahu, saboda Liyakuna kalamuhu, saboda maganansa ya kasance ala tibqil lughati allati yata'allamuha, ya zama saboda maganansa ya zama ya dace da ka'idojin yaren da maganansa ya zama ya dace da yaren da yake koya. Don haka dole yana buƙatan wanda zai ƙarfafa wannan magana nasa, ya gyara masa wannan magana nasa. Sai ke cewa lati ya ta'allamuha min nahiyati hay'atil alfaz, ta fiskacin yaya ake shirya lafuzzan magana ɗin. Bi ma'ana cewa za ka yi na tafi, ko cewa za ka yi zan tafi, ko ina tafiya, me za ka ce? Da haka dole in kana koyon yaren, dole kana buƙatan wanda zai seta ma, ya ƙarfafa ma maganan ka, ka gane cewa in za ka tafi a nan gaba ne, in kana buƙatan ka bayyana a nan gaba ne, za ka ce za ka tafi a nan gaba kenan. In kuma kana cikin tafiya ne a yanzu, za ka ce ina tafiya, kana cikin yin aikin kenan. In kuma ka riga ka yi, za ka ce na tafi, jayyid, ko na je misali. Don haka dole kana da buƙatan wanda zai gaya ma yadda za ka shirya lafuzzan da kake amfani da su. Ta yadda za mu ga waɗanda ba su iya misali Hausa ba, za mu ga cewa in suna magana wani lokaci za ka ga suna canza yanayin lafazin. Misali, maimakon daɗi sai ka ji ya ce daɗi misali. To za mu ga dole kana buƙatan wanda zai ƙarfafa ma wannan maganan kan ka iya cewa daɗi misali maimakon daɗi misali da za mu ji wasu suna faɗa. Jayyid. To wannan kenan. To sannan mene sai ke cewa wa mawadaha, sannan ya gaya maka ga haruffan da ya kamata ka yi amfani da su. Don haka dole kana da buƙatan wannan wanda zai gaya ma yadda za ka shirya haruffan da kuma wasu haruffa za ka yi amfani da su. Kar ka sa wani harafi muhallin wani harafi, kaman D ka sa D ka sa D, maimakon daɗi ka ce daɗi. Ko kuma maimakon ka fara kawo lafazi a wani harafi sai ka ƙaddamar da wani harafin na daban misali. To a wannan muhallin dole kana da buƙatan wanda zai ƙarfafa ma magananka, ka gane cewa ga yadda ake shirya haruffan, sannan ga haruffan da ake amfani da su a kowane yare kuwa. Sai yake cewa to a nan muhallin a wannan tunda ko haka ne, sai yake cewa fa yahtaju awwalan ilal mudarrib. To sai ka ga mutum duk da cewa Allah ya halicce shi yana iya magana, amma a farko dole yana da buƙatan wanda zai rene shi, zai tarbiyantar da shi, ya koya masa kenan. Jayyid. Sai ke cewa alladhi yu'awwiduhu ala mumarasatiha, wanda zai sanya shi ya zama ya saba da amfani da wannan lafazi din, ya saba da mumarasa, ya saba da furta kalmomi, ya saba da shirya harufa, ya saba da sanya haruffan da suka dace, ya saba da yin magana da wannan yaren. Mutum yana buƙatan wannan a farko. Sannan thaniyan ila qanun yarji ilaihi ya'simu lisanahu anil khata. Mutum kuma yana buƙatan doka da ƙa'ida wanda zai koma zuwa ga wannan dokan, bi ma'ana zai riƙa amfani, zai riƙa ɗauka a cikin waɗannan dokokin yana amfani da su a inda ya dace, wadda ta wannan hanyar ne zai kiyaye harshensa daga kuskure wurin magana, ba zai yi kuskure ba. Kamar misali wanda ya iya ya koyi ilimin nahawu, ya iya larabci, da haka dole yana buƙatan yanzu in yana so ya koyi larabci, yana buƙatan wanda zai dinga koya masa ya ake furta lafazin, wani harafi ake sawa a nan, yaya ake shirya tsakanin haruffan, sannan yaya ake furta su. Sannan ya iya nahawu, sai ya riƙa ɗauko ƙa'idojin nahawu yana amfani da su a inda ya dace. Inda yake fa'ili ne dole ya masa raf'a, ya zama marfu'i ne, maf'ulun bihi duk inda yake dole ya zama mansubi ne. Da haka dole yana buƙatan ƙa'idojin da zai koma zuwa ga gare su domin ya zama ya inganta maganansa. To sai ke cewa, to in muka dubi yaren larabci, sai ke cewa wa zalika nahwu huwa nahwu was-sarf. Kamar yaren larabci, mai yin wannan aikin, mai ba da dokoki da ka'idoji da za a koma gare su domin su kiyaye harshen mutum daga faɗawa zuwa ga kuskure, shine mene? Shine ilimin nahwu da sarf. Da haka wannan mun san wannan shine abin da na gaya mana zai kawo mana abin da mun riga mun sani. To wannan mun san shi.
Me sabo a nan? Sai ke cewa wa kadhalika, to haka nan kamar yadda wancan yake haka wannan yake. Khalaqa Allahu al-insan mafturan ala tafkir. Allah madaukakin sarki ya halicci mutum ya gina shi akan tunani. Ya zama na cewa mene? Yana da iko, yana da dama, yana da ƙabiliya, yana da imkaniyan da zai yi tunani. Don haka Allah haka ya halicci mutum, yana da ƙarfin yin tunani, yana da iko da daman yin tunani. Suke cewa bima manahahu min quwwatin aqila mufakkira. Ta ina mutum yake yin tunani? Ma'ana ta hanyar abun da Allah madaukakin sarki ya bashi na wani ƙarfi, wadda wannan ya bashi ƙarfin hankali, ma'ana ya bashi hankali, ya bashi kuma tunani, ba ma'ana wanda hankalin da yake yin tunani da shi kenan. Don haka da wannan ya ma'ana kamar yadda Allah madaukakin sarki ya halicci mutum ya sanya shi zai iya yin magana, haka Allah ya halicci mutum ya sanya shi zai iya tunani. Kamar yadda Allah madaukakin sarki a can ya sanya masa harshe domin yayi magana da shi, haka nan Allah madaukakin sarki ya sanya wa mutum hankali domin yayi tunani da shi. Da haka muna gane kamanceceniyan. To sai yake cewa lakal ajamawat, Allah madaukakin sarki bai sanya mutum kaman
sauran dabbobi ba.
Ajamawat. Jayyid. Sai ke cewa walakin ma'a zalika, sai dai duk da haka, kamar yadda in mun lura za mu ga duk siyaki ɗaya ne. A can bayan ya halicce shi, ya bashi harshe, ya bashi ikon yin magana, ya bashi harshe domin yayi magana da shi, to duk da haka yana buƙatar mudarrib. A nan ma to duk da cewa ya halicce shi yana tunani, ya halicce shi ya bashi hankalin da zai yi tunani da shi, ma'a zalika najiduhu kathir al-khata, najiduhu kathir al-khata. Duk da haka za mu same shi yana da yawan yin kuskure a tunani, fi afkari, yana da yawan yin kuskure mutum a tunaninsa. Jayyid. Sai ke cewa fayahsibu ma laysa bi'illatin illa, abunda ba shine dalilin kasantuwan wani abu ba sai ya ɗauke shi ya sanya shi a matsayin dalilin kasantuwan wani abu. Kamar misali masu bautan gunki, misali za mu ga masu tunanin cewa wannan gunkin shi ya halicce su misali, ko kuma masu bautar rana masu tunanin cewa wannan ranan ita ta halicce su, da haka wannan kuskure ne. Ko kuma misali irin camfi-camfin da ake amfani da shi ɗin nan, za ga mutum ya ce in hannunsa na ƙaiƙayi misali zai samu kuɗi. Wannan ba da haka yanzu wannan a tunaninsa ya sanya ƙaiƙayin hannu dalili ne akan zai samu kuɗi misali, ko za a yi masa kyauta. Ba haka ba ne. Wannan menene? Wannan tunaninsa ne ya bashi haka. To amma wannan yana cikin kuskuren da tunani yake yi. Ta mene? Za mu ga abun da ba shine sanadi ba, ba shine illa ba, ba shine sakamakon samar da abu ba, ya zama na cewa kame da shi sakamakon shine ya samar da wannan abu. Wannan kenan. Sai yake cewa wa ma laysa bi natijatin li afkarihi natija, abun da ba shine sakamakon abu ba sai mai da shi shine sakamakon. Bi ma'ana abun da ba shine ma'alulin wani abu ba sai ka ɗauke shi ka sanya shi a matsayin ma'alulin wannan abun. Kamar yadda a na farko ka ba wa wani abu illan da ba illansa ba, to haka nan a nan kuma zaka ba wa ma'aluli, zaka ba wa illa ma'alulin da ba nasa ba. Akasi kenan, zaka iya sanya illan wani abu ya zama wani abun daban, ko kuma ka sanya ma'alulin wani abu ya zama wani abun daban. Da haka kowanne kuskure ne na tunanin dan adam. Sai ke cewa wa ma laysa bi natijatin li afkarihi natija, abunda ba natija ba ya ɗauke shi ya mai da shi shine natija. Sai ke cewa wa ma laysa bi burhan burhanan, abunda ba dalili ba ne sai ya ɗauke shi ya sanya shi a matsayin dalili. Kamar misali masu bawa Allah gangan jiki, sai ya zama na cewa in ka ce menene dalili, sai su ce maka Allah ya ce. Haka sai su manta kuma da yaren larabci Allah ya yi amfani ya ce ɗin da suka ce ya ce ɗin. To yaren larabci kuma yana da ƙa'idoji da dokoki wanda Allah madaukakin sarki ya yi amfani da waɗannan dokoki ɗin da waɗannan abubuwa sanannu ɗin a larabci. Shine akwai haƙiƙa, akwai majaz. Akwai abun da za ka yi amfani da shi, ka yi amfani da lafazi kana nufin ma'anar lafazin na haƙiƙa. Akwai kuma abun da za ka yi amfani da lafazi a kana nufin ba kana nufin ma'anar lafazin na haƙiƙa ba ne. Kamar da in lokacin da za ka ce ya ce hannu, yadullahi fawqa aydihim, za mu ga zai iya ɗaukan ma'anan haƙiƙi, zai iya ɗaukan ma'ana majazi. To waye ce maka ma'ana haƙiƙi ne a nan? Da haka za mu gani, da haka kenan za mu ga waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci.
Sai ke cewa to sai ka ɗauki abin da ba dalili ba saboda tunaninka, sai ka ɗauka ai wannan shine dalilin. Ko kuma misali a zaluman da mutum zai yi wani abu, muƙaddara a ce ya saba dokan ƙasa, to sai a kashe shi. To waye ce in an saba dokan ƙasa mutum kashe shi ake yi? Ma'ana in an zo dalilin me yasa aka kashe shi, sai a ce ya saba dokan ƙasa. To haka wannan ba dalili ba ne, wannan ba shine dalilin kisan ba, a wani abu ne dalilin kisan na daban. Tunda wannan ba zai zama dalili na a kashe mutum ba dan ya saba dokan ƙasa ko abun da ya kama da haka. Dan haka yanzu kenan tunanin ɗan adam, wannan kuskure ne na tunanin ɗan adam ka ɗauka cewa wannan dalili ne, alhali ba dalili ba ne. Sai ke cewa wa qad ya'taqid bi amrin fasidin aw sahihin min mu'taqadatin min muqaddimatin fasida. Mutum zai iya zama na cewa ya gina muƙaddimomi, zai yi itikadi da wani abu, amma wannan abun ingantacce ne ko ba ingantacce ba, amma ya samo shi ne daga muqaddimat waɗanda suke ba ingantattu ba. Zama waɗannan duk matsaloli ne da mutum yana fuskantar su a tunaninsa, sakamakon tunaninsa, natijan tunaninsa. Sai ke cewa wa hakaza, to haka nan dai, haka nan abun yake gudana. Fa huwa idhan, to kenan a nan in muka duba za mu ga cewa mene? To kenan za mu ga cewa bihaja, kenan shi mutum yana da buƙata ila ma yusahhih afkarahu, yana bukatan zuwa ga wani abun da zai inganta tunaninsa, wa yurshiduhu ila tariqil istintaj sahih, ya shiryar da shi zuwa ga hanyar da zai riƙa samo natija ingantacce. Sai ke cewa wa yudarribahu ala tanzim wa yudarribuhu ala tanzimi afkarihi wa ta'diliha, ya tarbiyantar da shi akan tsara tunaninsa da kuma daidaita tunaninsa da saita tunanin da gyara tunanin. To wannan kenan. To da haka kamar yadda wancan mai lafazi yake buƙata, haka kai ma mai tunani kake buƙata. Da haka in mun kula za mu ga wannan kamanceceniya ne da Sheikh ya kamanta mana. To yanzu kenan tunda mun san wancan, sai aka kamanta mana wannan da wancan, da haka yanzu za mu fahimci cewa kawai wannan shine ga asalin abun da aka kamanta ga abun da aka kamanta da shi. Mun san wancan, da haka wannan zai fito mana fili. Da haka kenan mutum a tunaninsa yana buƙatan abun da zai gyara masa tunani, ya saita masa tunani, ya zama na cewa tunaninsa yana yi ingantacce domin ya samu natija ingantacce kuma karɓaɓɓe. Wannan nukɗa ta farko kenan. Sannan sai nukɗa na biyu, sai yake cewa fahuwa idan, to kenan mutum, sai yake cewa bi hajatin ila, mun karanta wannan. Sai yake cewa wa qad zakaru, sun ambata cewa anna ilmal mantiq, ilimin mantiki, huwa al-adati allati yasta'inu biha al-insan ala al-ismati min al-khata. Malamai sun ambata cewa ilimin mantiki shine abun da mutum zai yi amfani da shi domin ya taimaka masa wurin mene? Ya taimaka masa wurin tsarkake da tsare tunaninsa zuwa ga fadawa daga kuskure. Bi ma'ana ya zama cewa ya tsare tunaninsa, ya kiyaye tunaninsa, ya samar wa tunaninsa isma daga kuskure, ya zama cewa ba zai taɓa fadawa zuwa ga kuskure ba. Ilimin mantiki ne mai wannan aiki ɗin. Da haka wannan nukɗar mu ta biyu kenan, kar mu manta, wadda shine amfanin ilimin mantiki ga tunanin ɗan adam. Sai ke cewa wa yurshiduhu ila tasihi afkarihi, ya shiryar da shi zuwa ga inganta tunaninsa, gyara tunaninsa. Sai ke cewa fakama annan nahwu wa sarf, to kamar yadda nahwu da sarfu la yu'allimani al-insana an-nutq, ba sa koyar da mutum magana, wa innama yu'allimanihi, domin su suna sanar da shi ne kawai, su ilimin mantiki da nahwu, afwan, ilimin sarfu da nahwu suna sanar da shi ne tashihin nutq, suna koya masa ne yadda zai inganta maganansa, zai gyara maganansa. Sai ke cewa fa kazalika, hakanan ilmul mantiq, shi ma ilimin mantiki, la yu'allimu al-insan at-tafkir, baya koyar da mutum tunani. Dama mutum Allah ya halicce shi da tunaninsa, bal kawai abun da yake yi yurshiduhu ila tasihi afkarihi, ila tashihi at-tafkir, zai shiryar da shi ne zuwa ga gyara tunaninsa.
Da haka mun ga abun ya fito fili. Sai ke cewa fa idan hajatuna ila al-mantiq. To kenan me yasa mutum yake buƙatar mantiki? Me ya aikin mantiki ga tunanin dan adam? Sai ke cewa ila al-mantiq huwa tashihu afkarina. Don shi ne muna buƙatar ilimin mantiki ne domin mu gyara tunaninmu. Wa ma a'zamaha min haja, me ya kai girman wannan buƙatuwan? Bi ma'ana wannan wani buƙatuwa ne da muke da shi mai girma na ban mamaki, domin tunani abu ne mai haɗarin gaske, saboda za mu ga duk ilimomin duniya tunanin ɗan adam ne. To don haka ko tun da ko ya zama waɗannan abubuwan duk tunani ne na ɗan adam, da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutum da tunani ɗin, mutum ya yi amfani da wannan tunanin ya zama na cewa ya samar da waɗannan abubuwan duk tunani ne na ilimin na ɗan adam, to za mu ga cewa wani abu ne mai haɗarin gaske. Da haka dole muna buƙatar mu yi tunani ingantacce karɓaɓɓe domin mu samar da abu ingantacce karɓaɓɓe da zai zama ya amfanar. Shi yasa yake cewa ma wa maha min haja, me kai girman wannan buƙatuwa ɗin? Sai ke cewa walau qultum, wannan nukɗan mu ta uku kenan, da za ku yi iskali ku ce innan nasa yadrusuna al-mantiq wa yukhti'una fi tafkirihim. Mutane suna koyan ilimin mantiki amma suna yin kuskure a tunaninsu. Sai ke cewa fala nafa'a fihi, wannan ba zai amfane mu ba. Bi ma'ana wannan ba zai amfanar ba. Ba zai amfanar ba ta yaya? Wannan ba zai kore cewa muna buƙatan ilimin mantiki ba, duk da cewa zaka ce mutane suna koya amma suna kuskure. Saboda mene? Sai ke cewa qulna, to sai mu baka amsa. Jawabi wannan shine jawabi naqdi. Yake cewa innan nasa yadrusuna ilmai an-nahw was-sarf fa yukhti'una fi nutqihim. Sai mu ce maka to ai mutane suna koyon ilimin nahwu da sarfu, malaman ilimin nahwu da sarfu ma za mu ce suna kuskure a magana, suna kuskure a magana na nahwu da sarfu. To sai kuma mu ce yanzu ba za mu koyi ilimin nahwu ba, ba za mu koyi ilimin sarfu ba, saboda malaman ilimin nahwu ko waɗanda suka koyi ilimin nahwu suna kuskure a nahwu da sarfu. To wannan shine jawabi da ake cewa naqdi. Kenan gashi yanzu wata mushkilan ya kawo maka, wadda in ka tafi akan wannan iskalin da kai na farko, to kaga sai ka kawo shi nan ma. Da haka yanzu sai ka ƙara wa mushkilan ka gudu kenan. Da haka yanzu wannan zai lizumta maka ka koma da kanka ka yi tunani ka samar da halli. To amma sai ya zama na cewa ya ba mu jawabi halli. Sai ke cewa wala isa zalika illa li'anna daris. Ke wannan fa dalilin da yasa mutane suke koyon ilimin nahwu da sarfu suke kuskure, sai ke cewa wannan ba wani dalili ba ne face shi mai karantan ilimin la yahsal ala malakatil ilm, baya samun malaka na ilimin, shine ilimin baya zama masa jiki, ilimin baya zama masa jiki ta yadda duk motsin sai na amfani da wannan ilimi din. Sai yake cewa ko kuma ya zama na cewa a'a ilimin ya bi jikinsa, aw la yura'i qawa'idahu inda alhaja, ko kuma ya zama a'a shine baya lura da ka'idoji da dokokin a lokacin da yake bukatan su. Da haka kawai maganansa yake yi. Da haka kuma duk ko ka san ka'ida sai kake amfani da ita, yanzu ka san cewa duk fa'ili marfu'i ne, sai ka zo kai wa fa'ili nasba, ai kai ne baka bi dokan ba, ka san dokan amma baka bi ta ba. To shine wannan. Ko kuma ya su zama su ne ba sa bin dokan, shi yasa suke kuskure. Sai ke cewa inna an-nasa yadrusuna ilmai an-nahw was-sarf فيخطئون في نطقهم، وليس ذلك إلا لأن الدارس للعلم لا يصل على ملكة العلم أو لا يراعي قواعده عند الحاجة. Kuma zama baya lura da ka'idojin ne a lokacin buƙata. Sai ke cewa aw yukhti'u fi tatbiqiha, ko kuma a yana lura da ka'idojin amma matsala yake samu, kuskure yake yi wurin ɗabbaka wannan ka'ida ɗin. Kamar misali an ce masa duk fa'ili marfu'i ne, to sai zama an kawo musanna. Misali zaka ce ja'a zaidani, misali za mu ga zaidani shine fa'il marfu'i. To tunda an ce fa'ili marfu'i ne, kawai sai ya ɗauka ai dhamma ne kaɗai alaman raf'a, kawai sai ya ce ja'a zaidanu. Aka ce me yasa kai wa nunun din dhamma? Sai ya ce mene? Sai ya ce ai saboda fa'ili duk fa'ili marfu'i ne, kuma alaman i'rabi yana fitowa a ƙarshen kalma ne, da haka nunun din ita ce a ƙarshe, da haka ita za a yi wa wasali din. To sai a ce to ai ba haka ba ne, kai ne kai kuskure wurin ɗabbaka ka'ida. Da gaske ne fa'ili marfu'i ne, sannan da gaske ne alaman i'rabi yana fitowa a ƙarshen kalma, amma kuma wannan musanna ne.
Da haka yanzu alaman raf'ansa ba shine dhamma ba, alaman raf'ansa shine alif. Dan haka to za mu ga shine yayi kuskure wurin ɗabbaka ka'idan, ba wai ka'idan bace ta yi kuskure. Sai ke cewa fi tatbiqiha fa yashuddu an thawab, sai zama mutum ya kauce ga daidai, fa yaqa'u fil khata, sai zama ya afka zuwa ga kuskure. To insha Allah ta'ala wannan shine ƙarshen abun da ya shafi madkhal wadda za mu dakata a nan. Darasi na gaba insha Allah ta'ala sai mu tashi akan abun da ya shafi ta'arifin ilimin mantiki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.